ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana da Juma'a 24 ga watan 12, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 20 ga watan 6 miladiya ta aiwon Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take babban birnin Lafiya, jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun shiga cikin kitabud da'awat, wanda muna babi na farko, shine babin da malai ke karanta da mu falalan addu'a. Mun tsaya ƙarshen hadisi na huɗu, insha Allah za mu tashi hadisi na biyar, wanda shine hadisi na 1469. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce wa an Tariq ibn Ashyam radiyallahu ta'ala anhu qala kana rajulun idza aslama allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma amarahu an yad'u bi ha'ula'i al-kalimat: Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Rawahu Muslim. An karbo hadisi daga gun Tariq bin Ashyam, Allah shi ƙara masa yadda, babban sahabin manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala, ya ce kana rajul idza aslama, in mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, allamahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kan karantar da shi sallah. In mutum ya musulunta, abin da manzon Allah yake fara karantar da shi shine sallah. Wanda bayan kalmar shahada, to abin da yake biyo baya shine sallah. Bunil islamu ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai wa iqamis sala. Haka ma Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alqur'ani: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an wa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shine ma'anar la ilaha illallah. Sannan abin da yake biyo baya shine waqimus sala wa atuz zaka. Bayan ka kadaita Allah da bauta, ka yadda ba wani wanda zaka bauta masa da gaskiya sai Allah, sannan kuma ka yadda bautan nan ba za ka koya a gurin kowa ba sai a gurin manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan sai tsaye da sallah. To wai mutum ya musulunta a zamanin manzon Allah, manzon Allah yakan karantar da shi sallah yadda zai yi sallah. Saboda bayan kalmar shahada, to abin da zai biyo baya shine sallah. Sai sa manzo Allah sai ya mici Allah ya tabbata a gare shi a masallacinsa mai albarka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbansa yadda ake sallah. Manzo Allah da ya gama sallan sai ya ce inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi. Na aikata haka ne don ku yi koyi da ni. Wali ta'rifu salati, don ku san yadda nake sallah. Sai manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. To in mutum ya musulunta a zamanin manzon Allah, manzon Allah yakan karantar da shi yadda zai yi sallah. In ba zai iya riƙe sunnoni ba, sai manzo Allah ya karantar da shi abubuwan da yake wajibai. Sai sa wannan sahabi ya zo ya yi sallah, manzo Allah yana masallaci, sai je samu manzon Allah sai amince Allah ta baka gare shi, ya sallama manzo Allah, sai manzo Allah ce koma ka saki sallah don kai baka yi sallah ba. Har su uku sai ya ce manzo Allah to karanta da ni yadda zan yi sallah. To tunda bai iya sallah ba, sai manzon Allah ya yi ƙoƙari ya koya masa abubuwa da yake wajibai na sallah din. Manzo Allah karanta da shi kabbaran harama, ya karanta abin da ya sawaka masa na Alkur'ani bayan Fatiha, yayi ruku'i, yayi kaza, yayi kaza. Manzo Allah ya karanta da shi abubuwa wajibai. A ciki babu ɗora hannun dama akan nagu. Ina fatan mun fahimta. Saboda a lokacin da ya musulunta to yana buƙatar ya san abubuwan da yake dole ne a cikin sallah. Haka yau ma mutum ya musulunta to da a fara koya masa abubuwa ne wajibi a cikin sallah, in ma ba zai riƙe ba, kawai a gwada masa yadda ya sallama, yayi kabbaran harama, bai iya karanta Fatiha banda ya subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar yayi, sai ya ruku'i. Akwai mutumin da manzo Allah karanta da shi bai ma iya Fatiha ba, manzo Allah karanta da shi tasbihi da ya rinka yi. Kaga musulunci kenan da sauƙi. Zai sa manzo Allah tsaya mici Allah ta faɗa gare shi, mutum ya musulunta sai ya karanta da shi yadda zai sallah. Summa amarahu an yad'u bi haula'il kalimat. Bayan manzo Allah karanta da shi yadda zai sallah, sai manzo Allah ya umurce shi ya rinka addu'o'i da wa'innan kalmomi guda biyar. Bi ma'ana a sujudansa na sallah ya rinka wannan addu'o'i din. Manzo Allah sai ya ce masa ya rinka ce Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mu, warhamni, ya Allah ka ji kaina, wa hadini, ya Allah ka shiryar da ni, wa afini, ya Allah ka bani lafiya, warzuqni, ya Allah ka azurta ni. Sune abin da manzo Allah karantar da su guda, ya karantar da shi guda biyar. Yanzu ko wa'innan ka riƙe ka haddace su, in ka yarda kana karanta su, ka dafa arzikin duniya da lahira. Kaga na farko kayi laifuka ka ce Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mun, saboda musulunci shi in mutum ya musulunta duk abubuwan da ya kato ɓaren da ya kafin ya musulunta, yana musulunta an yabe masa shi. Al-islamu tajibu man qabla. In mutum ya musulunta ana yafe masa laifin da ya aikata kafin musulunci din. Sai sa manzon Allah ta aminci Allah tabbata gare shi a rana wani lokaci manzon Allah kai istighfari so 70, wani lokaci so 100. In manzon Allah da an yabe masa laifukansa wanda yayi da wanda bai yi da wanda ma in zai yi, manzon Allah dai istighfari so 70, wani lokaci so 100. Ai da ni da kai abin da ya fi dacewa mi sama da haka, saboda ba yanda za a yi a wayi gari har zuwa yamma ba mu saba ma Allah ba. Babu mutumin da gari zai waye har zuwa dare in ba Allah ya kiyaye shi bai ce bai saba ma Allah ba, musamman a zamanin da muke ciki na bala'o'i sun yi yawa. Sabulu ma an kasa sai kaga saban Allah, sabulu ma an kasa sai kaga hoto mace tsirara. Ba ma bai tsaya kan hoton ba, a'a hoto na mutum haramun ne. Manzo Allah ma ce duk gidan da akwai hoto ko kare, mala'ika ba shiga gidan. Malamai suka ce sai hoton da ya zama na lalura, ba yanda ka iya, kai baka da iko, kamar hoton jikin kuɗi wanda ya zama lalura. Musulunci da ma'adurat bidun ma'adurat, lalura yakan halatta abin da aka hana ka.
Haramun ne mutum musulmi ya ci mushe. Haka ne? Amma in ya rasa abinci gaba ɗaya, ya rasa wani abin da zai ci ya rayu, sai ga mushe. Shari'a ya ji masa ya ci, fa man tsora gaira bakin wala adin fala isma alai. Duk wanda aka buƙatar da shi, ba ya buƙata ba, aka buƙatar da shi, ba yana mai wuce iyaka ba, ya ci mushe din, babu laifi a kansa. Haka kai ma bayan da za a yi kuɗi ba kai kake kerawa ba, ni nake kerawa ba, akwai wata ya zama lalura. Bayan da za a yi kaje maka sai kayi passport, ya zama lalura. Bayan da za a yi ka aikata wasu abubuwa sai kayi passport, wanda ya zama lalura. Amma haka kawai ka ɗauki hoto ka sanya shi a ɗakin gwangwarangon, ko kuma haka kawai ku jeru a yi muku hoto, a wannan ba maganar lalura ba ne, ba maganar lalura, wannan ganin damanka ne. Ko manzo Allah ya hana? Eh, manzo Allah ya hana. Kuma kar ma baka ɗauka wai Ahlus sunna, a'a, hatta wa'inda ma ba su nasabta kansu da Ahlus sunna, sai karatun zaure ko a cikin Ta'limul Muta'allim akwai wannan hadisin: la tadkhulul baitan, la tadkhulul mala'ikatu baitan fi qalbun wala sura. Ko a cikin Ta'limul Muta'allim, ko a cikin Ta'limul Muta'allim. Amma in ya zama lalura wannan ba makawa, amma ba lalura ba komai ka ce idan tarihi da ka ɗauki hoto ka ajiye. Yanzu inda wanda ake so a ga tarihinsa a tuna da shi, wa ya kamata a ajiye hotonsa? Manzo Allah ko? To amma a yau a ce maka ga wani yayi hoton manzon Allah, ai yaki da tashi. Eh? Yaki da tashi saboda kaskantar da manzon Allah ne, walakantar da manzon Allah ne. Sai kai ba ma manzon Allah ba, sahabin manzon Allah ya ce ga hoton sai na Bakar, ai an walakanta shi. An walakanta shi. Yasa manzon Allah da ya zo Kaaba ya ga an zana hoton Annabi Isma'il a jiki da Annabi Ibrahim. Manzo Allah yana kankare yana ce ashaddun nasu azaban yawmal qiyamati almutasawwirun. Mutane suka fi kowa tsananin azaba ranar alkiyama su ne masu yin hoto. Haka manzo Allah ya ce gashi a cikin Bulugul Maram mun karanta. In mun karanta wannan ba wani boyawa ba ne, sai dai mai son zuciya. Sai dai mai son zuciya, wannan ba wani boyawa ba ne. Eh, kujeru kun kai ziyara ma wani malami ya ɗauke ka hoto, duk wannan haramun ne wallahi. Ba wani lalura, me lalurar shi? Ba wani lalura. Ba wani lalura. Ka je aikin haji kana dawa biyan ɗauke ka a hoto an sa social media, to me amfanin shi? Me amfanin shi? Babu. Kana addu'a ma kasan ka an ɗauke ka a hoto an yada ma duniya. Kana roƙon mutanen ƙasan ka ne su ji ko kuma kana roƙon Allah? Allah da kake roƙo ya ma san abin da kake kudircewa a cikin zuciyanka, baka ma furtan ba, Allah ya sani. Ya alamu kha'inatal ayun wa ma tukfi sudur. Allah ya san mahaincin ido da abin da ƙirji ma ya ɓoye, Allah ya sani. Duk irin wani yana sai yana ɓata ayyukan mutum. Duk aikin da kai ba don Allah ba aikin banza. A ce ka biya miliyan 8 wani abu ka je da wabi an ɗauke ka an yaɗa duniya a kuwar kana da wabi. Shi aiki baya karɓuwa sai ya da abubuwa guda biyu. Al-ikhlas wal mutaba'a. Yi don Allah da kuma biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyu warhamni. Ka roki Allah ya ji kanka, ya tausaya maka. Wa afini, sannan ka ce ma ka roki Allah ya baka lafiya. Ko lafiya na gangan jiki, ko lafiya na zuciya. Wani gangan jikinsa lafiyarsa kalau, zuciyarsa ba lafiya. In ya rasa abu dai ce wane ne ya mushi, kaga zuciyan ba lafiya. In ya zo faɗuwa dai kira suna wani, zuciyan ba lafiya domin ta kudirce wani abin da manzo Allah bai karanta da kudirce ba. Kaga zuciyan ba lafiya, sai Allah subhanahu wataala wani ya ce a fi qulubihim maradun am irtadu. Zuciyarsu akwai rashin la, akwai cuta ne ko sun ridda ne, ko kuma suna kokonto ne, am irtabu ko suna kokonto ne. Kaga me zuciyan akwai me, akwai rashin lafiya ne. Da ga wani cikin sa lafiyar shi kalau, amma wallahi zuciyan akwai rashin lafiya. To rashin lafiyan zuciya shine babban matsala, ba rashin lafiyan gangan jiki ba.
Sai na uku, manzo Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi kan da shi wa adini. Ka roki Allah kace ya Allah ka shirye da ni. Shiriya Allah subhanahu wataala yakan zaba ne a cikin baya shirya da wanda Allah ya ga dama. Wani yana nan ya fi ka wayo, ya fi ka, amma Allah bai bashi musulunci ba. Eh, yasa Allah subhanahu wataala ce yuta hikimata man yasha. Allah yana ba da fahimtar addini ma wanda Allah ya ga dama. Allah ce wa man yuta hikimata, duk wanda Allah ya bashi fahimtar addini faqad utiya khairan kathira, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Eh, yanzu kawai zira idon mu wanda ba musulmi ba ka gani me ya jin daɗi a gurin shi. Dai ya fi tsari a tsaye, ba tsarki ba sallah. Amma kai yanzu idan da sallar azahar da ka manta baka yi ba, ka zo la'asar da ka ga hankalinka a tashi, kana tunanin ko wani abu ya faru da ni ne. Sai ka tuna ai azahar ne ka manta baka yi ba, sai ka ga in ka yi sai ka samu nutsuwa. To wannan nutsuwan ba kowa yake da shi ba sai wanda Allah ya nufe shi da imani. Sai sa ba gatan da Allah zai maka a duniya baki ɗaya, wallahi irin gatan musulunci. Duk abin da ka rasa wallahi baka yi asara ba, amma in ka rasa musulunci ka yi babban asara. Sai manzon Allah ya mici Allah tabbata gare shi kantar da shi warzuquni. Cewa ya roki Allah ya bashi arziki. Mun yanzu da za tambaye mu arziki sai kai tsammanin arzikin tarin dukiya da kaddarori ko? A'a, wadatan zuci. Manzon Allah ya ce arziki shine wadatan zuci. Eh, wani yana nan yana ta tara arziki, yana ta tara arziki, yana ce sai na ya tirela 10, ya yi 10 ce sai na kai 12, sai ya kai 13. Kwatsam yana cikin na shafin sai mutuwa ya zo mishi. Buri yana nan yana masa yawa ko bai yi aikin da zai haɗu da Allah ya ji daɗi ba. Eh, wani yana nan shi damuwarsa mai tara wa magada, ba haramun ba ne ka tara wa magada, amma dai ka duba lahiranka. Walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Daga lokacin da ka mutu in ba wani iko Allah ba, rigar cikin kamar mai tsada ne sai an yi kokowa da yaran ka ce a sa shi a gado. Wani in ka bar bashi ma ba zai biya maka ba. Eh, ya ce kai wannan damuwar ku da baba ne, ku je ku haɗu a gaban Allah. Kai kuma kana nan ba dare ba rana, yan fashi sun tsare ka a hanya, kidnappers kun gura ma kidnappers, kun yi kaza, kana ta ƙoƙarin ka tara musu ka, amma gashi ka mutu saboda baka da su addini ba su tausaya maka. Eh, yasa manzo Allah ya ce za ma tamnu adam in qada amalu. In dan adam ya mutu an yanke ayyukansa gaba ɗaya, ya tsaya ba abin da zai ci gaba sai dai ayyuka guda uku. Akwai sadaqatul jariya, sadaka ne mai gudana, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya tona rijiya, ya tona bohol, ana ci gaba da karatu, yana samun lada. Yanzu wanda ya ba da fili aka gina masallacin nan, da wanda ya gina masallacin nan, da wanda ya sa filin nan, da wanda duk komin kashin sa yanzu wanda ya mutu yana nan yana samun lada a kabari. Yanzu da misali Allah zai kaddara duk wanda muka zo masallacin nan yau Juma'a, misali mun samu lada dubu dubu, in mun kai mu 10,000 ne ko 5,000, dubu goma goma nan ko dubu ɗaya nan, Allah zai iya yin su ya ba mu wanda ya fara ba da filin, da wanda ya gina masallacin, da wanda ya duk abin da ya kamata ya dai samu lada. Sabon manzon Allah wannan ba suka samu, wannan yaƙinin ne suka samu. Sahabin manzon Allah duk abin da ya mallaka yana bayarwa ne don Allah. Eh, wannan suka samu, wannan suka samu. Da aka sayar na Abubakar ya bijiro da dukiyarsa gaba ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin addini da shi. Manzon Allah tambaye shi me ka bari ma iyalanka? Yace na bar musu son Allah da son manzon Allah. Yanzu ina sai da Abubakar yana aljanna. In an ambaci zaka ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. In an ambaci sai na Umar aka ce Allah ya ƙara masa yadda, amma sai na Umar ya rasu kayansa a duniya guda uku ne. A cikin kayan ma akwai ɗaya ma wanda akwai facin kaba guda bakwai a ciki. Kuma kowa ya san sai na Umar murshi biloniya ne. Eh, amma dukiyan ya ƙara da taimakon addini. Eh, saboda ya san abin da yake lahiran ya bi na duniya. Eh, abin da Allah ya tanada a aljanna din Ma wanda ya bi Allah ya fi duniya din. Inda akwai wanda ya kamata ya zauna a duniya ya dawoma, waye zai dawoma? Manzon Allah. Tun manzon Allah na ran Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai irin da ka rasu, su ma za su rasu. Sannan makomanka da kai da su din gaba ɗaya zuwa gare mu ne. Allah kuma wani ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Haka manzon Allah kuma ya rasu. Yana magana ku da yake dubta mai dubta hayyan wa mayitan. Ya Rasulullah, kanshi kake kana raye, ka rasu ma kanshi kake yi. Sai na bakare fito ya samu sahabban manzon Allah, sai ya ce man kana ya abu da Muhammadin fa inna Muhammadan qad mata. Duk wannan da yana bautar Allah da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda ya kasance yana bautan Allah, yana bauta don Allah ne, to Allah raye ne bai mutuwa. Kaga me yake kanka yake kana shine miliyon Allah. Ko da misali ba wai ana ce ka ɗebe dukiyarka kai aikin addini da shi gaba ɗaya ba ne. A'a. Imanin sai na baka da ni da kai ba za mu samu irin imani irin nasu ba. A'a, su grade 1 ne. Don wanda ya karanta da su din malamin duniya ne baki ɗaya. A'a, a cikin ɗan miliyon ɗayan ka ko ɗan miliyon 10 ka ɗaya ana ɗan neman taimakon mai tsakuro ₦1,000 ka bayar. Ana ɗan neman taimako don a sa kaza, taimako ka bayar, ɗebo ka bayar. Wai fa a lalacewar musulmi a yau an samu ba. Wai mutum ne da a ba shi kujerar aikin hajji tafiya sai dai sai gida. Ƙarshen lalacewa kenan. Ƙarshen lalacewa kenan. To in kana neman lalatacce to da wannan shine lalatacce. Eh, a baka kujerar aikin haji ba. Wai baka da gida ka siyar, ka sayi gida. Allah ya baka daman tafiya aikin hajin, amma kai kace kai gida tafiya aikin hajin. Ai ka wannan ƙarshen lalacewa ne. Ƙarshen lalacewa ne totally din lalatacce kai maka wannan shine lalatacce. Eh, baka je aiki, baka taba zuwa aikin haji ba, a baka kujerar aikin haji amma ka sayar ka sayi gida. Wani ma dai sayar ne ya sayi mota. Saboda bai san muhimmancin aikin haji. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je aikin haji ya hajjil mabrur, manzo Allah ce dai ya dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa a yi shi bai da rabi ko kaɗan ko ɗaya. Amma duk wannan gara ba, duk wannan gara ba sa ka yadda kai asaran shi, ka yadda kai asaran shi. In mutum bai mutu yana aikin haji, manzo Allah ya tsaya miki Allah da baza gare shi ta kar a lulluɓe masa ma kai dai shi. A da lulluɓe masa jikinsa gaba ɗaya, man kasa ba da a lulluɓe. Manzo Allah ce domin dai tashi ran tashi alƙiyama na labbaik Allahumma labbaik. Manzo Allah ce dai tashi yana labbaik Allahumma labbaik. Amma mu duba mu ga duk wannan lalacin wani mutum a ba shi kujera ake aje sai mota ko ya sai gida. Ai ka zauna lalatacce ne, bai san ma falalan aikin haji. Sai ka sai gidan ko ka sai motar Allah za ba za ka shiga ba ka mutu. Ka je ka ce ma Allah me? Ka ce Allah bai baka hali ba? Eh? Yanzu za ka iya auna maka ga wani misali yana da kuɗin sa ba, misali ba aiki ba kuɗin aikin hajjin aka bashi ba, amma yana da kuɗin da zai je aikin hajjin ba, sai ce to bare je aikin hajjin bare ya sayi gida. Duk ba ɗaya suke da wancan ba, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Waye baka wannan dukiyar? Allah. Ka samu hali to je ka abin da Allah ya wajabta maka. Yanzu ba kana da halin kenan. Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilayhi sabila. Allah ce wa man kabara fa inna Allah ganin alal alamin. Duk wanda ya butulce ma kuɗin da Allah ya bashi, ya butulce ma ni'iman da Allah ya bashi, Allah ce to Allah mawadaci ne game da talikai. Yasa Abdullah dan Mas'ud ya ce duk wanda yake da halin aikin haji bai yi aikin haji ba, babu ruwan, ba ruwan Allah da shi ne gana mai mutu bai hude ko ba nasari. Hakan dai ƙarshen lalacewa kenan ka mutu bai hude, Allah shi kare mu. Na'am. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa fi riwayatin lahu, a wani riwaya nasu an dari daga gurin Tariq, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sai ya mici Allah tabbata gare shi, wa atahu rajulun, wani mutum ya zo masa faqala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa aqulu hina as'alu rabbi?
Ya manzon Allah, me zan faɗi a lokacin da zan roki Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce masa, qul, ka ce Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni, fa inna haula'i tajma'u laka dunyaka wa akhiratika. Manzo Allah, wani mutum ne ya zo sa manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, in da roki Allah malicci na, me zan ce? Sai manzo Allah ya ce, ka ce Allah ya gafarta mu, Allah ya ji kaina, Allah ya azurta ni. Manzo Allah ya ce wa'innan kalmomin ya haɗa maka duniya da lahira. Malam Salihu Usaimin ya ce a shar saqal mu'allif fi kitabihi Riyadus Salihin, mawallafin littafi ya koro a cikin littafin Riyadus Salihin, an Tariq ibn Ashyam radiyallahu ta'ala anhu anna nabiy sallam kana idza aslama rajul allamahu salam. In mutum ya musulunta, manzon Allah yana karanta da shi sallah, li anna salata hiya ahammu arkanil islam ba'da shahadatayn, domin sallah ita ce mafi muhimmanci daga cikin rukunin musulunci bayan kalmar shahada. Arkanul islam al-khams, wanda rukunin musulunci guda biyar: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa sawmur Ramadan, da azumtan watan Ramadan, wa hajju baitillahi al-haram, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wa azami arkani ba da shahada, mafi girman rukunin bayan kalmar shahada, bayan kalmar shahada ta Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, as-sala, ita ce sallah. Fa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ar-rajul idza aslama kayfa yusalli. Manzon Allah yana karantar da mutum idan ya musulunta yadda zai yi sallah. Wai amuruhu bi hadha du'a, sannan manzon Allah yana umartarsa da wannan addu'a: Allahumma ghfirli warhamni wa'adini wa'afini warzuqni. Hamsu kalimatin yu'allimuha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul idza aslam, ar-rajul idza aslam. Manzon Allah yana karantar da mutum in ya musulunta: Allahumma ghfirli ali az-zunub, Allah ka gafarta mun zunubai na. Wal kafir ma ne ce kafiri idza aslama ghafara Allahu lahu dhunubahu, Allah yana gafarta mun zunubansa baki ɗaya, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukake ce: qul lil ladzina kafaru, kafara makafurai, in yantahu, in sun bar kafirci, yughfar lahum ma qad salaf, Allah zai gafarta musu laifukan su wanda ya gabata. Walakin ma azalika fa talabul maghfira, duk da haka ana buƙatar mutum ya nemi gafaran Allah, yastamiru hatta ba'da al-islam fa yakunu min kulli muslimin. Hatta mutum ya musulunta ma ana buƙatar ya rinƙa roƙon Allah ya gafarta masa. To ina ga musulmi kuma? Li'anna al-insana la yakhlu min az-zunub, domin mutum bai kuɓuta daga zunubi, kama ja'a fil hadis, kaman yanda ya zo cikin hadisi da manzo Allah ya ce: kullum ne adama khata, dukkan dan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairi daga cikin masu kuskure shine in sun yi kuskuren su tuba zuwa ga Allah. Warhamni, ma'ana warhamni, in ji Malam Salisu Usaimin ya ce ya ali azbaga alayya rahmatuka, ya Allah ka lulluɓe ni da rahamanka. Fa fihi talabul maghfira, wal maghfiratu an najati min as-sayyi'ati wal athami wal uqubat. Malam Salisu Usaimin ya ce shi neman gafara tsira ne daga aikata miyagun ayyuka da laifuka da duk abubuwan da sabon Allah ne. Malam Salisu Usaimin ya ce wa fi talabur rahmatu war rahama, sannan akwai neman rahama da jin kai, husulul matlubat, Allah tabbatar maka da abin da kake nema. Li'annal insana la yatimmu lahu al-amru illa idza naja min al-makrub wa faza min al-matlub, domin shi mutum baya cika ya samu ya cika sai ya tsayar daga abin da yake damunsa, sannan ya rabauta kuma da abin da yake nema. Malam Salihu Usaimin ya ce wa hadini wa qasaba lana bayanu malal hidaya. Malam ce ai bayani ya riga da ya gabata ma'anan al-hidaya, annaha hidayatu lil ilmi wal bayan wa hidayatu tawfiqi wal irshad, shine neman shiriya na ilimi da kuma bayani da kuma shiriya da neman gargakatar da kuma neman shiriya. Na'am. Sai hadisi na shida a cikin babin, mala ya ce wa ana Abdullahi bin Amr bin As, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Amr dan As, Allah shi ƙara musu yadda. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya mici Allah ya tabbata gare shi yana cewa a lokacin da manzon Allah ya yi sujada, Manzo Allah ce, Allahumma musarriful qulub, ya Allah kai ne kake juya zukata, sarrif qulubana ala ta'atika, ya Allah ka juyar da zukatanmu akan maka biyayya. Manzon Allah yana yin wannan addu'a, musamman manzon Allah idan ya sujada. Mun karanta a baya wani lokacin manzon Allah ka ce ya muqallibal qulub, ya mai juyar da zukata. Wa yake juyar da zukatan bayi? Allah. Eh, da ga mutumin banza Allah ya juya zuciya ga mutumin kirki. Idan ga mutumin kirki kuma da ganin daman Allah sai Allah ya juya zuciyan kuma sai gan shi ga mutumin banza. Sai sa ba alfaharin shiriya. Eh, ba alfaharin shiriya, ka ganka a shirye kana ganin kai a shirye kake. Eh, ai wani shi ba kan shiriya yake ba, har ma kai masa hukunci da wuta. A wannan ka taɓe kan halaka. Allah shi kare mu. Sai sa manzo Allah ke ba da labarin wani abokinsa ne ya zo ya wuce sai ya ga yana aikata laifi. Sai ce wani ka bar aikata laifin nan. Sai ce to shikenan ba komai, in Allah da dan bari. Sai sake dawowa ya same shi yana aikata laifi, ce ba na ce ma ka bari ba, ka ce Allah ce in Allah da zan bari. Da ya sake dawowa ku ya ce Allah ba zai shigar da kai aljanna ba. Sai dukkan suka mutu, manzo Allah na ba da labari sai dukkan suka mutu. Allah ya karɓi rayuwarsu. Ba wai a lokacin ba, Allah ya karɓi rayuwar wannan, Allah ya karɓi rayuwar wannan. Sai Allah ya ajiye su a gaban shi. Sai Allah ya ce wane ne yake neman ya shiga tsakanin bawa da Allah da mahaliccinsa? Wanda ya ce Allah bai sa shi aljanna ba, sai Allah ya ce kai na bata ayyukan ka je ka wuta, kai kuma na bi maka je ka aljanna. Eh, sai sa ba alfahari da shirya, kar ka ga wani ka ce ha wannan ai dan bidiya ne. Ka kama sun ka ce ai wannan dan bidiya ne. A wannan ba daidai na Ahlus sunna ba ne. Ka rinka ambaton sunan mutum ka ce wani dan bidiya ne. A'a, kai da Allah ya sa ka fahimci abin da bai fahimta ba, to mafi karanci kai masa addu'a shi ma Allah ya fahimtar da shi gaskiya. Ba wayanka ba ne Allah ya fahimtar da kai, ba dabaranka ba ne, ba wani abu kai ka burge Allah ba, Allah ya gwada maka hanyar daidai din. Kamar yadda wani ya fi ka wayo, wani ya fi ka dabara a duniyance, kai ka gashi ma ka san ya fi ka sanin duniya, amma Allah bai bashi musulunci ba. Bai da bambanci da jakin da in ya sadu da godiya zai bai komai, shi ma haka yana yi. Amma ka kuma ka sadu da iyalinka ga abin da musulunci ya kana nan tsakan ka, to ba wayanka ba ne Allah ya saka akan wannan. Da ka ba alfahari da shari'a. Eh, ba alfahari da shari'a. In kaga kana nan akan hanyar gaskiya, to ka ci gaba da roƙon Allah wannan gaskiya ya tabbata maka har zuwa mutuwa. Domin ba farko ake duba ba, ba tsakiya ake duba ba, ƙarshe. Ƙarshe. Ƙarshe manzo Allah zai mace Allah tabbata gare shi ya ce wani zai rayu a musulunci amma sauran kaɗan ya mutu sai ya bar musulunci. Wani zai rayu a kafirci sauran kaɗan ya mutu sai ya fahimci musulunci. Ni na ga haka. A wani asibiti ana ce masa Sabo Clinic a Bauchi. Asibitin mutane biyu ne a lokacin. ‘Yan uwan wani musulmi ne yana kwance a kan gado da wata kafira, shi ma tana kwance a kan gadonta daban, shi ma gadonsa daban. Suka ga kamar alamar mutuwa ya zo ma wannan musulmin, suna lakana masa kalmar shahada. Kawai wancan ba musulman ba kawai sai ta karɓa, tana karɓa sai ta cika. Shi kuma ya tashi garo, shi kuma ya tashi. Kaga duk abin da ta yi, duk mushen da ta ci da duk abin da ta yi, ba tambayan komai a kanta. Ba ta yi sallah ko ɗaya ba, amma ta tafi aljanna. Iya, wannan ganin dama Allah ne. Yasa ba alfahari da shari'a. A zamanin manzon Allah sai ya mace Allah tabbata gare zamanin da bi kowanne ya tsada. Wani sahabi yana kutsawa cikin mujahidai ana yaƙi, sabai suna ba da labarin manzo Allah yanda yake, sai manzo Allah ce dan wuta ne. Sai da aka ji wani yaƙi, sabai suna bibiyansa, suna bibiyansa, kawai sai aka ji masa raunuka, sai gagara haƙuri ya rasu, sai ya sa takwafinsa, sai ya hau kan takwafin, sai ya burma cikin, sai ya mutu. Sai suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamani mai tsada. Wani sabin kuma yana riƙe akalan dabban manzon Allah ne yana je yaƙi, aka kashe shi a filin yaƙi. Sai sa wani kan ya ce dan aljanna ne, manzon Allah ya ce yana wuta. Saboda an samu ganima ne sai ya ɓoye wani wallet. Da ya ɓoye wannan wallet ɗin, kafin a raba wannan wallet ɗin, ɓoye ta da ya sace ta, sai sanadinsa zuwa wuta. To a zamani mai tsada kenan, balantana zamanin ne yau ka rinka albari ka ce ai mu Ahlus sunna ne, alhali kuma aka bincika ma sunnan ka kawai ya tsaya me a sallah ne, baka sunna, kai ba Ahlus sunna ba ne tsakaninka da makwabcinka, kai ba Ahlus sunna ba ne tsakaninka da iyayenka, kai ba Ahlus sunna ba ne tsakaninka da ƴan uwanka. To ina sunna yake? Sunnan ya tsaya akan sallah ne kawai. Abin da wace ban fahimta ba kenan, ga wani Ahlus sunna ne amma wallahi ga yanda yake musguna makwabcinsa. Manzo Allah ba sai da ya rantsa ya zo ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sabai kamar su ya Rasulullah, wane ne? Manzo Allah ce man la ya'manu jaru bawa'iquhu, wannan makwabcinsa bai aminta da cutarwansa ba. Eh, kai kullun sai ka cutar da makwabcinka, kai kullun sai ka zalunce shi, yana ahir da kai. Manzo Allah ce kai ba mai imani ba ne. Mu duba mu ga ɗabi'un mu a yau, ko mafiya yau mu alfaharin shari'a, eh ai ni Ahlus sunna ne, ai wani dan bidiya ne, alali kuma in aka duba aka ga akan manhajin sunnan ma baka kai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba alfahari da shari'a, ba wai ana ce ba Ahlus sunna ba ne, akwai Ahlus sunna, man karke alfahari. Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Kar ku tsarki kakan ku ce ku nagari ne, Allah shi ya san mai tsoron Allah. Wani za ga shi masha Allah ga kaza kaza, amma in ka duba zuciyansa kare ma ba zai ci ba. Allah shi kare mu. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen bin Allah subhanahu wataala. Sai hadisi na bakwai, ai hadisi na shida, hadisi na bakwai kai, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo hadisi daga gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, an annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ji daga gurin manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qala, manzon Allah ce ta'awwazu billahi min jihadil bala, ko roki Allah ya tsere ku daga tsantsan musiba. Mu duba mu ga abubuwan da yake faruwa ko a makwabtanmu, mu ga kashe-kashen da ake yi, wanda duk mai imani ya ga irin wannan kashe-kashen da ake, wallahi hankalinsa ba ɗan adam ne ba, ɗan adam kai ko ba musulmi ba ne, ko dabba ne ake irin wannan. To me muke tunanin mai dan karo mu na bala'i da masibu? Mu ga abin da ya faru a makwabtanmu, ba daɗin ji, kashe-kashe, balantana kuma abin da yake faruwa a duniya a yau. To manzon Allah ya mici Allah ya tabbata a gare shi yana roƙon Allah, Allah ya tsare shi wa darki shiqa, da tsananin talauci ko da tsananin tsiya. Mutum kaga yana aikata sabon Allah yanda ya ga dama, ba ma ya ji a kansa. Yanzu mu duba mu ga abin da yake faruwan nan. Yanzu akwai wani abin da aka samu a cikin garin nan wanda ake na musiba, wallahi dole malamai sai su yi bayani a kai. Da yamman nan wani yake faɗa mun cewa da ga in yamma ya kamar ranar Juma'a, rana ce da ga da aje wani ran abu ne, masu arziki da zo da mota ana wasan mota, matan aure da maza, kai ka yi tsammanin ma an taso sallar Juma'a ne ko an taso Idi. Masu arzikin da Allah ya ba su arziki suna butulce ma Allah, bayan Allah ya baka arziki a matsayin ka na musulmi, ka yi aikin da Allah yake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, manzon Allah da daddare, manzon Allah sai ya fita, sai ya sai na Abubakar, Allah shi kara masa yadda, sai ya sai na Abubakar ya fito daga cikin dare, ya Rasulullah, yunwa.
Ya ce abin da ya fito da kai ne ma shi ya fito da ni. Can sai ga Sayyidina Umar, ya ce ya Umar, me ya fito da kai? Ya ce yunwa. Sai manzo Allah ya ce masa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ku zo mu tafi. Suka je gidan wani mutumin Madina. Mutumin Madina da ya ci sallaman manzon Allah da ya fito, yau na yi manyan baki ne haka, to ku zauna. Manzon Allah da Abubakar da Umar suka zauna. Sai shi wannan mutumin Madina sai je tatso nonon dabba ya kawo manzon Allah su fara sha kafin ya je ya kawo musu nama. Sai manzo Allah ya ce masa kada ka yanka dabban da take da ɗa, bi ma'ana dabba mai shayarwa. Bayan ya je ya kawo manzon Allah nama sun ci sun ƙoshi, sai ga manzon Allah yana zubar da hawaye da sai yana baka da Umar. Sai manzon Allah ya ce Allah subhanahu wataala summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Allah sai ya tambaye ku ranar alkiyama game da ni'iman da ya baku. To kai Allah ya baka arziki ka sai mota, amma abin da zaka zo ka gwada ma al'umma ce, ka gwada ma Allah kenan cewa za ka yi fitsara da shi da tara matan aure. Watan ba ta tambaye mijinta ba, ga 'yan mata wasu suna ganin tsere-tseren mota, kuma musulmi ne ke wannan. A al'umman da talauci ya musu yawa, al'umman da akwai wanda ba su iya cin abinci a rana sau uku. Wallahi ina tunanin in ka rantse ba za ka yi kafara ba a wannan zamanin, a wannan jiha akwai wanda ba iya cin abinci sau uku a rana. Akwai wanda rayuwarsa ya zama rayuwar tsuntsu, in ya ci na safe to bai san ya dai da na dare ba. Allah ya baka arziki, maimakon ka gode ma Allah da taimaka mai ƴan uwanka talakawa, amma ka sa mai a mota kana tseren mota a lokacin da mai lita ɗaya kusan ₦1,000. To ka sani ranar tashi alƙiyama sai Allah ya tambaye ka. To yanzu idan Allah ya ƙaru kwanan a wajen wannan abin ka rasu ba, ka je ka ce ma Allah ne. Duk ba mu tunanin irin wayannan abubuwa din. Ya kamata a matsayin mu na musulmi, a matsayin jihar da musulunci ne ya kafa ta, mu iya bakin ƙoƙarin mu irin wayannan miyagun ɗabi'un ba namu ba ne, a ransu muka yi. Ɗabi'unmu shine taimaka ma na ƙasa da mu. Manzo Allah sai mai ce Allah tabbata gare shi ce ku tausaya ma na ƙasa da ku, Allah da yake sama da ku shi ma zai tausaya muku. Ka sa mai lita ɗaya kusan ₦1,000, mafi ƙaranci a irin wayannan motocin a sa lita 10, ₦10,000, ka je ka zubar da shi a banza. Ga talakawa suna nan, wani dai kwana bai ci abinci ba, ka ce Allah ya ƙyale ka. Ba ai ka san kalla wallah sai dai in ka tuba. Allah shi kare mu. Sai manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce wasu il qada, da mummunan hukunci, wa shamatatil ada, da ketan makiya. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun alaka inganci wannan hadisi. A wani riwaya Sufyan ya ce yana kokonin cewa manzon Allah sallam ya ƙara masa guda ɗaya a cikin addu'o'in da yake, amma ya manta. Ga wai na hadisai duk dai suna karanta da mu ne addu'o'in da za mu rinƙa yi musamman a cikin sujada. Dan babu lokacin da bawa yake kusa da Allah fiye lokacin da yake sujada. In ka roki Allah, Allah yana amsawa. A cikin wayannan addu'o'i din mu iya bakin ƙoƙari mu kiyaye wasu daga cikin su domin mu roki Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ko dai tausaya mana, Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu. Sai hadisi na takwas, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi kara masa yadda, kale ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismati amri. Manzo Allah ya kasance yana cewa, inji Abu Hurairah, ya Allah ka inganta min addini na wanda shine cikon al'amari na. Don duk da tara mutum addini, daga lokacin da mutum ya zama bai da addini ba bai da bambanci da dabba. Eh, ba da bambanci da dabba. Yanzu ka duba kafiri ka ga bai da bambanci da dabba. Amma kai musulmi za ka komai naka a tsare. In da ka shiga bayan gida akwai abin da za ka faɗi, In ka fita akwai abin da zaka faɗi, in zaka sa da iyalinka akwai abin da zaka faɗi, in zaka sa tsohon kaya akwai abin da zaka faɗi, in zaka sa sabon kaya akwai abin da zaka faɗi, in ma ka yi aure kafin ka sadu da matanka akwai abin da zaka faɗi. Kaga shi addini shine mai jigon al'amari. Sai manzon Allah tsamici Allah tabbata a gare shi ya ce, wa aslihi li dunyaya, sannan ka gyara mun duniya na, allati fiha ma'ashi, wanda rayuwa na ke ciki. In Allah bai inganta maka duniyanka ba, sai ka cin haramun ba zai dame ka ba. Eh, mu duba mu ga yau abubuwan da yanda cin haramun bai zama mutane komai ba, bai zama mutane komai ba. Yan kasuwan cin haramun, malaman cin haramun, almajiran cin haramun, ma'aikatan gwamnatin cin haramun, sai dai wanda Allah ya kiyaye, kuma ‘yan kaɗan ne daga cikin al'umma. Inda za ka tambaye wani ka ce masa wannan dukiyanka halal ne, shi ma zai yi kokonto. Akwai wani lokaci, lokacin da ake fashi a Bauchi, tsakanin Bauchi zuwa Kano, wani lokaci wasu ‘yan fashi suka tara mutane. Da suka tara mutane suka ce, ina musulmai? Suka ce ga muna nan. Suka ce koma gefe. Ce ina kiristoci? Koma gefe. Suka fito da Bible da Alkur'ani, suka ce a cikin wayannan musulman kowa ya ɗauki Alkur'ani nan ya yi alola ya rantse ya ce dukiyarsa nan gaba ɗaya halas ne, babu haramu a ciki. Wanda aka yi abin tare da shi ya ce da kira ka samu mutum ɗaya. Eh, aka koma wancan ɓangare na wanda ba musulman ba, su ma babu. Al'ummar da muke rayuwa kenan a yau. Manzo Allah ce kullu lahamin nabata bil haram wan nar aula biha. Duk wani dukiyan da ta ginu da haramun, ta ci haramun, manzo Allah ya ce wutar jahannama ya bi dacewa da ita. Eh, manzo Allah ya ce wutar jahannama ya bi dacewa da sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. Yayi azumi kullun, daman yayi azumi yana sa bawansa ya kawo masa abinci. A'a, bayan nan sai ya je kawo masa abinci. Sai na Bakar ya ci, sai ya tambayi ba kullun da sai ya tambayi ba, a ina ka samu wannan? In sai na Bakar ya ji na halas ne, shi kenan sai ya ci. In ya ji akwai ɗan wani hayaki da wani ƙura sai ya ki ci. Sai na Abubakar ranan da ya ci, sai ya tambayi ba, a ina ka samu wannan kuma? Sai ya ci, ya amiral mu'minin, ai lokacin jahiliya ne na ɗan yin wani siddabaru, amma siddabaru ba ma ba gaskiya ba ne, amma san bin buƙata shine muka haɗu yau bayan musulunci ya zo sai ya bani ladan. Sai ya ce ka faɗin baka faɗa mun ba na ci. Yana Bakar sai da ya ringa sa yatsa a bakinsa sai da ya amma abin da ya ci. Kuma ka sha mamaki a gurin magabata ne suke gane haramu. Ai mun ba da kissan wani tabi'i ne ko atba'u tabi'in, ɗaya daga cikin wa'innan. Kullum yana zuwa gona ya je ɗebo alayyaho ko ɗan wani ganye dai a gonarsa. Sai da nan bai da lafiya, sai ya ɗaga ƴarsa, bai da ɗan namiji sai mata, sai ya ɗaga ƴarsa ya ce, je ki gonar nake, je ki ɗebo mana ganye. Da je ta ɗebo ganye din, sai aka zo aka yi miya da ganyen. Ya sa yatsansa ya ɗan taɓa kafin ya fara cin abinci. Sai ce kai, ke wance ta zo, sai ce wannan ganyen yaya? Amma wannan ganyen kin ɗeba mun, akwai wanda ba nawa ba a ciki. Sai ce eh baba, akwai ni ganyen da na samu ne mai ɗan kyau tsakanin gonarka da gonar makwabcinka, sai na haɗa da shi. Sai ce yawa ki ce an yi mana miya da haramun, sai aka zubar da miya. Yanzu inda ni ne ko kai ba, ta ce a da isi gabari a shi kawai, da isi gabari. Eh, ce a isi gabari kawai da a ci, a ci kawai da isi gabari. Wallahi magabata da suke gudun haramun, inda magabata suna cikin mu a yau, wallahi da sai sun rasa abin da za su faɗa ma al'umma. Eh, da gono bai ɗauki matsayin haram a matsayin komai ba. To babban matsalan ma shine malamai, babban matsalan ma shine malamai. Inda ayi rabon gado ne a fara cin hanci wa malami. Eh, Ya kawo ayoyi da hadisai ba a wajen zaman suka ce babba shi ne fara zaɓa. Da gidan da ke Jos Road da gidan da ke giri-giri, ya ce to kai babba zaɓa. Da waye da zaɓi gidan da ke giri-giri ba na Jos Road? To kaga hatta lalacewan ya kai ga lalacewan malamai, kuma lalacewan malamai shine kawo mana lalacewan da muke ciki a yau. Eh, wannan shine lalacewan malamai shi kawo. Kana ce kana gani dai aka yi ta kamfe, aka yi ta kamfe din a shekarun da ya gabata nan. Aka yi ta kamfe ne, kai ka ce wanda ake masa kamfe din ma annabi ne ko wani waliyi. A kawo ayoyi a lankwasa su, a kawo ayoyi a lankwasa saboda an yi hannu ƙasa. Yanzu abin da malamai suka faɗa a shekarun baya, yanzu malami ya isa faɗa kan mimbarin ba a fuske shi ba. Ya isa? A? Mu je dai zuwa. Wallahi sauran al'umma ne ɗaya suke cikin mutunci, su ne malamai. Daga lokacin da mutuncin malamai ya zube ko, to wallahi sai mun rasa ina da mu sa gaban mu. Eh, malamai ne kawai mutuncin su ya rage. Daga lokacin da malami kuma aka bashi abin duniya ya ƙi ya faɗi gaskiya, to wallahi al'umma sun lalace. Daga lokacin da almajirai suka gane malami maƙaryaci ne, to wallahi tallahi mu san ina da mu sa gaban mu ba. To kuma an ɗauko wani ta rabu da malaman nan, an ba su kuɗi. Sai ga malami dai ce maka Allah ya ce ta kai da Allah, rabu da su. Rabu da su, an ba su kuɗi sun ci sun koshi. Kuma gaskiya ne. Kuma gaskiya ne, wasu an ba su, mafiya yawa an ba su sun karɓa su kuma su karɓa ba. Allah shi kare mu. Sai manzo Allah ya tsaya ci Allah tabbata gare shi ce wa aslihi li akhirati allati fiha ma'adi. Allah ka gyara mun lahira nan da shine makoma na cikin ta. Waj'al al hayata ziyaratan li fi kulli khair. Sannan ka sanya rayuwa na ƙari ne ga dukkan alkhairi. Waj'al al mauta rahatan li min kulli sharr. Ya Allah, ka sanya mutuwa hutu ne a gare ni ga dukkan sharri. Wa'innan kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗi. Mu duba mu ga kuma wa'innan kalmomi ne suka ƙunshi abubuwa masu tsada. Wanda idan Allah ya karɓa maka to Allah ka warke. Na farko, Allahumma aslihi li fi dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslihi li dunya allati fiha ma'ash, wa asli akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyaratan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Sama halin da muke ciki a yau, duba ga bala'o'i sun yawa. A ce ka rasu a wannan lokacin a cikin halin da ake cikin nan, wallahi ka samu aljanna, wallahi ka yi nasara, ka yi nasara. A yanzu fa an kai matsayin da ko baka cin haramun ban wani kwalla ba, hayakin haramun sai ya zo ya bulbule maka kan halal ɗinka. Wallahi hayakin haramun sai ya zo ya bulbule maka kan halal ɗinka. To a wannan lokaci mai tsadan ne kuma a matsayinka na musulmi ba za ka yi ƙoƙarin kusanta zuwa ga Allah ba. Ka tsaya kana ɓata lokacin ka wajen yahu, ka tsaya kana ɓata lokacin ka wajen kidnapping, ka tsaya kana ɓata lokacin ka wajen abubuwan da ba su dace ba. In ka zo ka mutu a wannan yanayi, me za ka ce ma Allah? A yanzu ban mutuwa kashe gulob bai mutuwa sauƙi. Tunda yanzu na san lokacin da na kashe gulob, amma wallahi ban san ran da na rasu ba. Kuma yana daga cikin alaman ƙarshen zamani shine mutuwan fuju'a. Amma duk ba mu tunani da irin wannan, ba mu tunani da irin wannan. Akwai wani bawan Allah wanda da kullum sai ya zo ya zauna akan masallacin nan. Kullum sai ya zo ya zauna akan masallacin nan, yana da dada irin duddun kula gashi da suke ɗin nan. Wallahi Allah da ikon shi kawai yana fita sai aka kawo da gawan shi. Duba mu irin wannan yanayi, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Amma mutum ya tsinci kansa irin wannan yanayi akwai abun tsoro. Ba wai ana ce wanda ya mutu a matsayinsa na musulmi na musulunci don ya mutu ga irin wannan kamar hukuncin dan wuta ba ne, amma akwai abun tsoro ai ko? A ce mutum ya je ya da mala'ika a kabari da dada a kan shi. Ai akwai abun tsoro, ba ana ce Allah bare gafarta mishi ba ne in ya ga dama, amma akwai abun tsoro mutum ya mutu yana aikata abin da Allah bai umurce shi ba, manzo Allah bai umurce shi. Don haka mai iya bakin ƙoƙari, musamman ƴan uwana matasa, kar zafin yarinta ya ɗauke mu aikata abin da muka ga dama. Mutuwa ba yaron da ya fito duniya ba, ba matashin da yake duniya ba, a'a, mutuwa bai bar wanda yake ciki ba ma, bai cikin mahaifiyarsa ya ɗauki rayuwarsa. Wannan hadisi ma ce rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na tara, wa an Ali radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya minci Allah tabbata a gare shi ya ce wa Sayyidina Ali, qul Allahumma ahdini wa saddidni. Ya Sayyidina Ali, ka rinka roƙon Allah, ka ce ya Allah ka shirye da ni, Allah ka tabbatar da daga na akan gaskiya. A wani riwaya, Allahumma inni as'aluka al-huda was salam. Manzo Allah ce ka rinka ce ya Allah ina roƙonka shirya da gamdakatar, abin da ba ni tsammani in same shi. Eh, kana mutuwa sai kaga aljannan ka gashi, ga matanka na huril in wanda baka yi tunanin ka samu wannan aljanna ba. In ji wani ya ce shi ko a boys quarters ma a aljanna, a boys quarters ma ce masa aljanna akwai boys quarters ne? Ya ce shi ko a boys quarters ma eh ajiye shi. To ba boys quarters a aljanna, a gida ne kowa da nashi. Sannan kuma uruban ne a tiraban, kowa sa'o'in juna ne, lai asabi lamin ce me aljanna ne. Eh, a aljanna ba tsoho ba tsohuwa, kowa dai zama ɗan shekara 35 ne. Ai ƙarshen ƙarfin kenan ko? In ka shekara 40 kuma ai ka gama cika ƙarfin, hatta idza balaga ashiddahu wa balaga mai 40 sana. To da yawan malamai sun ce ‘yan aljanna namiji da mace shekara 35. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu aljanna. Insha Allah wannan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗayan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma ansur ikhwanana allazina kanu fi Falastin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana allazina kanu fi Iraq ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum ala a'daihim ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya dhal jalali wal ikram. اللهم انصر الإسرائيل وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام بشر فرد الشر عليه يا قهار يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.